Littafi Haka Za Ka Yi Min, kashi na uku. Marubuciya Hadiza Salisu Sharif. Wadda ya karanta Bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na karanto muku wannan littafi mai taken Haka Za Ka Yi Min, littafi kashi na uku. Littafin da ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar wato Hadiza Salisu Sharif. Ni ko wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza ko in ce Bin Hamza na karanto muku shi. Haka zalika kuma saƙo daga Bin Hamza inda yake miƙa gaisuwa mai yawa ga ɗaukacin masu sauraron littattafai. Ina jin daɗin yadda kuke yaba mini a bisa guntuwar basira da Allah ya bani. Na gode ga masu yi min waya ko text ko kuma wasiƙa. Ina jin daɗi. Jin daɗin ku shi yake ƙarfafa mini gwiwa har yake bani ƙarfin gwiwa nake ƙara ci gaba da yi muku labarai. Na gode sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na uku. A littafi da ya gabata, darasi na biyu dai, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Kun ji inda labari da ya fara rikiɗewa. To me kuke tunanin zai faru? Ga dai Yasar, ga Ruƙayyat, ga kuma Aisha. Ban ma san ta ya zan fasalta muku ba, sai dai kawai in ce mu je zuwa mu biyo 'yar mutanen sharifai, kana kuma mu kasance da Taskar Bin Hamza domin jin yadda za ta kaya da kuma samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na uku.
To alhamdulillah, a littafi na biyu dai inda muka kwana, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Inda dai duka dai muna nan a Najeriya ne, kuma kun ji inda muka tsaya. Aisha dai ta tafi da wuƙa a hannunta gadan-gadan za ta kashe Ruƙayyat. Inda muka kwana a littafi na biyu kenan. Don haka ni Ɗan Hamza nake cewa mu ɗunguma gaba ɗaya mu je zuwa mu gani shin Aisha za ta kashe Ruƙayyat ɗin ne ko kuma yaya. Ni dai Ɗan Hamza ba ni da abin da zan ce, sai dai in ce mu je zuwa kawai mu gani wace wainar za a toya.
Allah sarki. Daga nan Aisha ta ɗaga wuƙa ga dangadan ta nufi cikin Ruƙayyat da ita. Ta hau gado ta yunƙura kan Ruƙayyat za ta cika mata wuƙan. Sai kawai ta samu wani sabon imani ya shige ta. Lokaci guda kuma da imanin nan ya shige ta, nan da nan kawai zuciyarta ta fara tunatar da ita cewar haba Aisha, ki yi tunani fa. Ke fa idan kika yi tunani a da ke kafira ce, Allah ya so ki da rahamarsa, ta dalilin Yasar yayan Aisha kika musulunta, ta hanyarsa kika san dokokin Ubangiji da addinin Musulunci, har kika san yadda zaki bauta wa Allah da yadda za a yi abubuwan da ya kamata da wadda ya umarni da wadda ya hani. Haba Aisha, Malam ya gaya min cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. To me zai sa ki kashe Ruƙayyat dan kawai tana son Yasar? Akan wani dalili? Menene yasa kika yi haka? Lokacin da yake santa, ai yana santa har kika gan shi kike so, kuma mijinta ne. Dan ya aure ta sai ya zama wani abu. Na haƙura da Yasar, ko da bai sake ni ba na haƙura, ko da bai sake ni ba zan nemi ya sake ni, domin ba zan iya zama da Ruƙayyat a matsayin kishiyata ba saboda ya fi santa a kaina. Zai fi min sauƙi na koma ƙasar mu Amerika kawai. Idan iyayena sun ga dama su ƙyale ni in ci gaba da addini na, idan kuma suka ce sai na koma addinin su, to gwanda kawai na miƙa musu kaina su kashe ni. Shine kaɗai na huta da wannan rayuwar, domin a halin yanzu ban ga amfanin rayuwata ba tunda dai na riga na rabu da Yasar. A daidai nan ne ta sauke kanta daga tunanin da take yi, ta kalli Ruƙayyat inda take kwance tana ta sharan baccinta. Aisha ta sauko daga kan gadon da ƙyar ta.
Yar da wuƙan nan a tsakiyar ɗakin, ta juya tana fita da sauri, ta ja mata ƙofar falonta ta rufe, ta nufi gidanta ta shiga. Tana shiga ɗakinta ta hau gadonta ta soma kuka. Ta yi kukan takaici ba kaɗan ba saboda baƙin ciki. Daga nan ta ɗauki wayarta ta fara daddanna lambobi, can sai ta ji an amsa mata, alamar an ɗauka. Ta ce, "Hello, don Allah nan ne ofishin biza?" Aka amsa mata da cewar nan ne. Ta ce, "Don Allah alfarma nake nema, in zan samu a yi mini biza a yau ɗin nan zuwa ƙasar Amurka. Don Allah ku taimaka mini daga nan gidan Alhaji Yasir Atiku. Don Allah ku taimaka mini, ku turo mini da yaron ku guda ɗaya ya karɓa, ko nawa ne zan biya. Na gode, sai an zo." Daidai lokacin da ta ajiye wayar ɗin ta shiga haɗa kayayyakinta, tana jibgawa kaɗan, ta kusa gamawa yaron ya zo ya nemi mai sunan. In ta ce, "Yauwa, to ka zo." Yayin da ta ɗauko fasfot ɗin nan ta miƙa da kulle ko ina, ta ɗauki kuɗi duka ta miƙa, ta karɓa, ya wuce ofishin nasu. Ta kirawo yarinyar gidan ɗin ta ɗebo mata tsofaffin akwatunan da ta zo da su daga Amurka guda huɗu, ta kwashe iya kayan da ta san cewar ba Yasar ne ya saya mata ba, wanda ta san nata ne ta zo da su. Ta umarci ta ja akwatunan ta kai mata su cikin but ɗin motarta. Duk kayan da ta san Yasar ne ya yi mata su ta bar su a cikin komai, haka zalika har na lefen ma ta bar shi. Bayan wani lokaci Aisha ta gama haɗa abubuwan da take buƙata da dole za ta yi amfani da su, ta zuba a manyan jakunkuna, aka kai mata mota. Bata ɗauki lokaci ba kuwa yaron nan ya dawo ya kawo mata fasfot ɗinta da biza, an yi komai, ce mata gobe jirgin ƙarfe 6 zai tashi zuwa Amerika, sai ta shirya. Ta ce, "Yawa, na gode." Yayin da ta miƙa masa makullin motar, ta ce, "Da Allah ka tafi da motar nan, na yi lodin kayana a ciki, a yi lodin shi a cikin jirgin. In Allah ya kai mu kuma ƙarfe 5 na asuba ka zo ka ɗauke ni zuwa filin jirgin, ka zo da mota." Ya ce, "Okay madam, babu komai, yanzu dai ba wani abu." To shikenan. Haka suka shirya, ya tafi da mota ya ja zuwa filin jirgi. Ya yi sa'a jirgin zai tashi ƙarfe 6 yadda ya faɗa, kuma ya sauka. Daga nan ya loda wa Aisha kayanta a jirgi inda ake loda kaya. Daga nan ta miƙe ta ɗauro alwala, yayin da ta zo ta gudanar da nafilfilinta raka'a huɗu kowace, sai mata Fatiha da ƙul huwallahu ƙafa uku da Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Lokacin da ta idar ta yi tahiya tahiya, ta yi sallama, ta yi addu'o'i, ta ɗaga hannunta sama tana ta addu'o'i. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a mulkin shi. Yabo da godiya duk nasa ne, kuma shine mai iko akan komai. Godiya ta tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, shine mai girma, babu mai iko jawo alheri ko kuma jawo sharri sai da taimakonsa. Ya Ubangiji Allah, ka gafarta mini zunubaina, ka taimaka mini, ka ganar da iyayena gaskiya su gane cewar addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Allah ka ba su iko su musulunta domin su kasance a cikin bayanka nagartattu ingantattu. Ta yi addu'a, ta jima tana yi wa Allah kirari, sannan ta shafa. Inda ta gama komai ta tashi. A ranar kuma bata samu nauyin bacci ba don tunanin da take yi. Ta kwashi duk abin da za ta kwashe, ta shiga ta yi wanka, ta fito ta yi sallah tare da addu'o'inta na tafiya. Ƙarfe 5:30 kuwa ɗin nan ya shigo gidan Aisha. Ta fito ta shiga, ta yi shiga irin ta musulmai, ta shiga motan da ya zo da ita ya ja suka tafi. Yana kai ta filin jirgi, ta shiga wajen ɗin domin ta jira ƙarfe 6 ta yi. Tana cikin haka kuwa aka fara kira domin shiga jirgi. A hankali ta ciro makullin motar ta miƙa masa, ta ce, "Ka riƙe motar nan, na bar maka ita kyauta duniya da lahira har abada." Ya durƙusa ya yi ta mata godiya tare da fatan Allah ya kai su ƙasar Amurka lafiya. Ta yi masa ta amsa da amin. Ta ji daɗin addu'ar shi, ta hau matakalar jirgi ta shige ciki. Kowa ya gama shiga yayin da jirgi ya fara katantanwa daga ƙoƙarin miƙewa tashi sama sai Amurka. Har yanzu dai muna nan a Najeriya, amma dai jirgin Amurka ya tashi.
A gefe guda kuwa a Najeriya, Yasir yana fita daga gidan Aisha da ya ɗauki motarsa ya fita zuwa gidansu. Duk da dai lokacin ƙarfe 8 na dare ne, amma sai gashi ya kasa shiga gidansu, gidan Hajiya Babba ya shiga. Hajiya ta gan shi ba yadda ta saba ganinsa ba, duk wanda ya kalle shi zai san cewar lallai akwai abin da yake damun shi a lokacin nan. Hajiya ta ce, "Yasir, me yake faruwa ne na ganka haka? Me ya same ka? Wani abin ne ya samu Ruƙayyat ɗin?" Hajiya, ba wani abu bane, yanzu nan muka samu wani saɓani da Aisha, shine kuma na yi mata saki ɗaya. Hajiya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Yasir, me yasa abinka in za ka yi haka da hankalinka? Abinka zauna ka yi tunani, ka miƙa lamuranka ga Allah saboda ƙaddaran da Allah ya ɗora maka. Ka tuna fa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halarta aure kuma shi ya halarta saki, amma kuma ai baya son a yi saki, sai dai in har abin ya riga ya zama dole. Amma yanzu ina so ka ba wa zuciyarka haƙuri zuwa nan da safiya, don idan su Alhaji suka ji bayanin nan ranka zai ɓaci. In suka zo zan musu bayanin abin da ya faru, kaga a kirawo Aisha a tambaye ta, sai a yi muku sasanci." Yasir ya ce, "Hajiya, ba na jin zan iya mai da Aisha a halin yanzu. Don Allah maganar da muka yi da ke Hajiya ki bar ta iya ne da ke, ba na so su sani yanzu." Ta ce, "Shi kenan, tashi ka tafi gida, Allah ya kyauta." Ya amsa da amin. Ya mata sallama ya tashi tafi gidan Ruƙayyat. Yana zuwa ko kallon gidan Aisha bai ba ma ya shige motarsa gidan amaryarsa Ruƙayyat ya wuce. Ya fita daga motar ya umarci mai gadi da ya rufe mishi gate ɗin shi, ya shiga ya kulle ƙofar tsakiya. Kai tsaye kuma ya miƙe ya shige ɗakin Ruƙayyat, ya kunna fitilu, ya ci karo da zundume mai roƙa a ƙasan ɗakin Ruƙayyat. Gashi kuma bai ga Ruƙayyat ɗin a ɗakin ba. Da sauri ya ga ɗauka ya ɗauki wuƙar ya ɗauka ya dudduba, bai ga alamun jini a jikin wuƙar ba, amma gabansa bai daina dukan tara tara ba a halin da yake ciki. Ya buɗe ƙofar ya shiga da gudu ya nufi wurin mai gadi yana tambayar sa wa ya shigo gidan nan bayan fitarsa. Mai gadi ya ce, "Yallaɓai, babu wanda ya shigo sai dai matarka, uwar gidanka kenan, ita kaɗai ce ta shigo, ce yanzu tana cikin gidan nan?" Ya ce, "A'a, ta fita tun da ta koma gidanta." Ta kula da abin da ta zo babu wani abu a hannunta. A ayan labai ba ta zo da komai ba, ta shigo ne kawai ta wuce da lulluɓe kamar tana ɓoye dai wani abu a hannunta, ban san menene ba, amma da za ta fita mayafi da ɗan kwalin ma duka a hannu ta riƙe su, ta zo ta wuce kamar dai a firgice take. Yasir ya koma cikin gida, yana shiga ɗakin Ruƙayyat da mamaki ya ganta tana nafilan dare. Ashe dai ɗazu da ya shigo bai ganta nan ba, wanka take. Yana ganin haka ya ajiyar zuciya ya shige toilet ya lulluɓu shi ma watsarwa. Ruƙayyat da ta idar da nafilfilu ta yi addu'anta, ita ma ta shafa, ta ɗebo haɗaɗɗun turarukanta ta shafe jiki, ta mutsuke jiki da su ko ina, ta zura turarenta, ta yi duk abin da ya kamata na ko ina, ta yi mai ƙamshi ta shafa. Sai da ta gama komai ta sa rigan bancinta, ta feshe jikinta da turaruka da ta yi abin da za ta yi na ƙamshi, ta saka wata gajeriyar rigar bacci mai maɓallaye, ta haye gado ta kwanta abinta, ta jawo bargo mai laushi ta rufu a ciki. Yasir ya tsaya yana kallon ta, inda shi ma ya fito daga wanka ya tsane ruwan jikin shi da tawul ya kuma kashe fitilar. Yayin da Ruƙayyat ta ɗago kai ta kalle shi tare da cewar, "Me ya dawo da kai bayan mun yi sallama sai da safe?" Ya rankwafo kanta ya kwanta a gadon, ya kwanta yana fitar mata da wani irin yanayi jikinsa zuwa a nata daidai kunnenta ne ya ce, "A nan zan kwana wajen amaryata, ba na son rabuwa da ɗumin jikinki." Ta ture shi ta ce, "Wallahi jikinka da sanyi, ba za ka taɓa ni ba." Ya jawo bargon da ta rufu, ya janye bargon kawai ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam a ƙirjinsa ya ce mata, "Ƙarewar sanyi yanzun nan kuma za ki shiga cikin ruwa, duk wani wanka za ki sake yin shi yanzun nan, don haka ma gara ki bar wannan magana." "Haba dan Allah, haba dan Allah, sai da na yi wanka na na kwanta na yi sallata sannan ka ce mini wai zan shiga ruwa tsundum in sake wanka? Gaskiya ba zai yiwu ba." Yayin da ya kai hannunsa tsakiyar bayanta ya fara shafawa a hankali, ya fara neman ruɗa mata jikinta da wani wasanni na soyayya da ta fara shiga wani yanayi. Ruƙayya ta ce, "Don Allah ya kai haƙuri, ka kalli agogo ka gani fa 11:30 fa. Ka bar ta ita kaɗai a gida tana jiran ka, amma ka taho gona, a nan za ka kwana ne? Ka san dai yau dai ba kwana na ba ne, kwananta ne. Yaya, abin da fa mutum baya so a yi masa, to ni ma ba zan so a yi ma wani ba. Don Allah ka tashi ka tafi gidan ka kwana." Ficewa kawai wai ka tashi ka je. Ya ce, "Ba zan yiwu in tafi wajen wata matar ne kuma da nake da girki, ita da take da girki kuma ka zo wajena ka kwana ba, in ita ne ba zai yiwu ba.
Kaga ka tashi ka koma gidan Aisha, kada ya zamo mini mun shiga haƙƙinta. Ya janye jiki daga nata a sanye ya ce, ki yi haƙuri, mun rabu da Aisha a daren nan, na mata saki ɗaya. Ruƙayyar ta zabura ta miƙe ta ce, haba yaya, me yasa za ka yi wannan ɗanyen aiki? Hakan bai kamata ba. Ai idan rai ya ɓaci hankali bai kamata ya gushe ba. Don Allah ka yi haƙuri ka mayar da matarka tun gari bai waye ba. Ya sarce Ruƙayyat, ba zan mai da Aisha a halin yanzu ba a daren nan, saboda ta riga ta mini abin da ba haka ba, kuma ta mini gorin kuɗin da ta bani. Tana ce asalin arziki na nata ne. Don haka gobe da safe zan ɗauki naira kuɗinta gaba ɗaya da ta bani, naira miliyan 30 ne, zan ba wa Aisha. Don duk wani abin da za a yi ba zai yiwu ba saboda wulaƙanci, saboda in kiyaye gaba. Idan na biya ta ko nan gaba kuwa ba zai yiwu ba da saura, ba za ta min wulaƙanci ko ta min gori ba akan ta bani wani abu. Haba yaya, dole Aisha ta yi maka haka saboda kishi. Ai ta yi haƙuri ma, da ni ne ba zai yiwu ba. Abin da zai yiwu, abin da zan yi maka in za ka yi min kishiya, wallahi da sai na tayar maka da hankali fiye da lissafinka. Ita ai bata maka komai ba. Kaga in ta yi hakan ɗin kamar wani abu ne, ta nuna maka kishinta ne. To menene? Tana so ta kasance cikin kullum yanayin da ba haka ba. Kamata ya ka lallaɓa ta, ka bata haƙuri, ka bata baki, tunda dai ka san babban laifi kai mata, amma a halin yanzu shine baka yi haka ba sai ka tashi ka sake ta. Wannan wani irin rashin adalci ne. Ya murmushe ce, Ruƙayyat kenan, ke kaɗai ranki ya ɓaci dan na saki Aisha, kina ganin kamar na cuce ta ko? To namiji shi yake kare mutuncin kansa daga gidansa da kuma iyalinsa. Abinda Aisha ta yi min bai kamata ba. Idan har na bari ta rena ne, to lallai kuwa nan gaba gidana zai iya ɓaci. Dan ke ma nan gaba ɗakin nan da kika gani, to sai ta sa ki kuka. Haka zalika sai ta yi miki abin da ba haka ba. Kin gani? To abin ban sanya zai kasance ba. Kenan ya kenan in ban ɗauki ƙwaƙƙwaran hukunci ba. Irin wannan renin shi yake zuwa ya zarce har zuwa kan 'ya'yan mutum tun yaushe yaro bai damu ba dan yayi abu. Ki ce za ki gaya wa ubansa, wani ma zai ci gaba da yi ne daga kan hakan ɗin. Da ƙyar ɗansa ma ce to me, tunda ya san uwarsa ta fi ƙarfin uban, ba abin da za a yi. Haka zai sa reni ya shiga tsakani sosai. Yasar ya ce to shikenan, kin gani kin gaji. In kin gaji da ni ne saboda kawai haka, to shikenan Ruƙayyat, tunda abin ya kasance haka. Dama tuntuni na san cewar ba so na kike yi ba, ni kaɗai nake ta fama da ciwon sanki wanda yake so ya kashe ni. In ma ciwon kin zai kashe ni ne shikenan, to zan so ya kashe ni sai ki huta. Ya sauka daga gadon ya zuba rigar baccin sai koma gefe ɗaya na gadon ya zauna. Ruƙayyat ta yi kwanciyarta ba tare da mata damu da shi ba, bare ta zo inda yake. Haka ta yi kwanciyarta ta juya masa baya. Yana zaune a haka can Ruƙayyat ta yi tunani a ranta cewar dama ya sarfa nata ne. Ta zo ta mata ƙwace, a yanzu kuma tun da Allah ya taimake ta ya ba ta damar da burinta zai cika, daga ita sai ya ɗinta, to menene ma zai sa ta tada hankalinta? Kawai a halin yanzu abin da ya fi ta sakar wa Yasar jiki kawai su yi soyayyarsu har ma ya manta da Aisha a rayuwarsa. Don dai dama tana tunanin ta ya za a yi wai ta iya zama da kishiya kwana biyu nata kwana biyu wancan. Yasar dai ya sangartar da ita a ƙirjinsa take iya bacci. Gashi yau ɗaya baya nan ta kasa bacci sai juyi take yi. Ta mirgina akan gadon zuwa gefen da Yasar yake, ta kwanta a bayansa daidai kunnensa ta ce, haba yayana, don Allah kada ka yi fushi a kaina mana. Ka san fa ina son ka, ko don halin da na ga ka shiga ma lokacin da halin da na shiga lokacin da ka aure Aisha na ya isa, nan kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewar ina son ka. Na daure ne nake maka magana don kada ma na zamo mai son kai, shi yasa ka ga nake maka haka. Ka ga dai a halin yanzu Aisha yanzu ƴar uwa ce musulma. Addu'ar da zan yi muku shine idan da sauran zama a tsakaninku kai da Aisha, to Allah ya daidaita tsakaninku ya kawo muku komai. Ya fara shafa jikinta yana sumbatar ta cikin ɗimauta da gigita. Ya fara shafar ta ya koma bayanta, inda cikin dabara ya balle mata maɓalle rigar ta gaba ɗaya, fara shafa lallausan jikinta. Bakinsa a cikin nata yana tsotsa, yana mata wani irin kiss. Daga nan ya fara gigita ta, ya ɗimauta ta hankali a hankali, ya rinka Hura mata iska a kunnenta tare da mata wani irin salo a kunnenta. Daga nan ya sa hannu ya shafi ƙirjinta, wadda tuntuni ya cire rigar jikinta, sai bes ɗin nan kaɗai ya rage da yake ƙoƙarin cirewa a hankali. Daga nan kuma ya fara dawowa jikinta. Ta yi sauri ta kama hannunsa inda ta riƙe, ta ce, "Yayana, ka bare mana, lokaci bai yi ba, tunda ba haka muka yi da kai ba." Ya ce, "Wani irin lokaci bai yi ba? Bakin nan naki ya cika surutu ya ƙi mutuwa. Waye ce miki ana magana idan ana wannan yanayi?" Ta ce, "Wayyo Allah, dan Allah yaya ka bari, ba na so, ka ƙyale ni mu yi wani abin tukun, a lokaci bai ba." Yasir bai ƙyale ta ba, bai kuma amsa mata ba, sai wani sabon salo da ya fara canzawa na wasanninsa. "Wayyo Allah yaya, ka bari, dan Allah ka bari, ba na so." Shikenan bai ƙyale ta bai ci gaba da yi sai da ya cika aikinsa, yayin da Ruƙayyar ta juya ta kifa a gado tana rusar kuka na ban mamaki, dan ya yi rarrashi ya ba ta haƙuri ta ƙi, ya yi rarrashi ta ƙi, shiru. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta ta yi shiru. Ya ɗauke ta ya kai ta toilet, sa ta ruwan zafi, ya gasa mata jikinta, ya mata wanka, inda ya naɗo ta a tawul zuwa gado yana rungume da ita. Ya ja bargo ya rufe su, suka yi bacci cikin farin ciki da annishuwa. Bacci ya ɗauki Yasar har da shari da jin daɗi. To an samu abin da yake so, ya sha raɓan. Alhamdulillah, wannan takaitacce abin da ya faru a Najeriya kenan. Na haka yanzu za mu ɗunguma mu yi Amerika kuma mu je mu gani wace wainar ake toyawa a can Amerika. In ya so ma dawo Najeriya kafin nan amarya da ango sun farka sun gama hutu, sai mu zo mu gani su ma me suke yi. Wannan kenan. To mun lula Amerika, 'yan Najeriya bai bai, sai mun dawo. A Amerika kuwa, inda jirgi yana sama yana cikin tafiya, har ma'aikatan cikin jirgi sun fara rabon abinci, sai a lokacin Aisha ta tuno rabonta da ta ci abinci tun jiya da safe, sai da ta ji cikinta ya fara ƙugi sannan ta karɓi abinci. Da ta ci ta ƙoshi dam, ta fara ramuwar bacci. Lokacin da ta farka ta duba agogon hannunta, ta miƙe ta yi salati, ta yi banɗaki, ta yi buƙatunta, ta dawo tana riƙe da carbi tana salatin Annabi da istighfari. Lokaci lokaci takan dafe kai ta limshe ido idan ta fara tunanin abin da ya faru tsakaninta da Yasar da kuma dabaran da za ta yi ɗanta Daɗi ya dawo hannunta. Kawai gashi tana bacci ta farka, ta yi salati, ta ja carbi, da ta gaji ta yi karatun littafi ko jarida, duk dai wai don kawai ta bar tunanin nan, ta bar tunanin komai. Jirgi yana tsayawa airport, mutane suka fara fitowa. Aisha kuwa da gudu ta sauka zuwa gidansu, har kofan gida ya kai ta da ta ɗauki shatar mota. Yana nan dai gidan kamar yadda yake, ba a canza masa komai ba sai sabon fenti da aka canza. Ta biya mai mota kuɗin nan, ta samu wuri ɗaya na ƙofar gidan ta zauna. Ta zauna ta dunkufar da kanta cikin gwiwowinta. Ojukun da Tina suna nan a bayan mota yayin da Sanjo yake jan su yake tukawa. Suka ƙariso gida, Sanjo ne yake matsa hon. Ganin mace tana zaune a ƙofar gidan nasu, amma ko motsi ba ta yi ba bare ta ɗago ta kalle shi. Sanjo ya buɗe motar ya fito cikin fushi yana mata masifa, tare da zuwa ya ɗaga hannu yana ganin kamar a mafarki ya ganta. Ai ya sauke hannu ya ja da baya yayin da ya kwalalo ido ya ce, "Esther, Esther, me ya kawo ki? Ke ce?" Da gudu ya taho ya rungume ta suna kukan murna. Ojukun da Tina suna ganin haka suka saurin fitowa daga mota suka zo suka dubi wurin. Ya sake Esther tare da cewar, "Daddy, Esther ce fa ‘yarka ta dawo gida." Da sauri Ojukun da Tina da gudu suka ƙariso har suna rige-rige suna washe baki tare da cewar, "Esther, ke ce?" Suka yi sauri rungume ta dukansu biyu suna murna da kukan murna tare suna kuka. Yana cewa ya kifa kanshi a jikinta yana kuka tare da cewa, "Welcome, welcome, welcome Esther. I am sorry, Esther." Tana kuka tana cewa, "Mom, Dad, ku yi haƙuri, ku gafarce ni da abin da na yi muku, na guje ku, na guje ku, na yi nesa da ku, ku yafe mini, ku yafe min kuskure na da na gudu na bar ku, ku yi haƙuri." In Dad da Tina suka daɗa rungume ta suna hawaye a fuskansu, tana shafa gashin kansu ta ce, "Babu komai Esther, ki daina kuka, mu muna kukan murnan dawowanki gidan nan ne.
Tana rungume da ita suka shige cikin gida, suka zauna a babban falo dukansu. Tina ta umarci Bosa mai aiki da ta haɗa ma Esther abinci da kayan marmari. Ojukwu ya kalli Esther ya ce, "Shekara 2 kenan baki gida. Kina ina, Esther? Ina kika shiga? Ko da yake na san duk inda kike, duk inda kuke kina cikin hutu da jin daɗi, tun da dai gashi nan a jikinki ya nuna kin ƙara haske da kyau. Me ya faru da ke? Me yasa muka dawo ba mu ganki ba tun ranar kuka bar ƙasar? Kuma wani waje kuka je kuka ɓuya bayan kuma mun je muna ta neman ku, muke saurare?" Dadi, Yasar na bi na tafi ƙasansu kuma na musulunta. Da na musulunta aka ɗaura mana aure da shi, kuma mun haihu da shi ɗa namiji. Sunan babansa aka sa ma yaron, muna kiransa da Daɗi. Yanzu ma haka hankalina ne a tashi, shi yasa ina son ganin ku. Yasar ya ce na zo na gan ku, na gaishe ku, na roƙi gafaran ku. Ojukun ya miƙe yana huce, cikin kakkausar murya ya fara magana, "Kin musulunta, kina nufin kenan abin kunya kika yi mana? Kin yi min abin kunya cikin ƴan uwana Kirista? To baki isa ba, kun yi kaɗan. Ba na gaya miki cewa idan kika musulunta sai na kashe ki ba?" Aisha ta ce, "Daɗi, na san da haka. Abin da ma ya sa kenan na taho gare ku da yaron da na haifa, ba don haka ba da zan taho muku da yaron ɗin, mu biyu za mu zo. Hakan ne yasa na taho ni kaɗai na. Ko ka ƙyale ni in ci gaba da addini na na musulunci na zauna, ko kuma ka kashe ni na huta da wannan rikicin duniya. Idan kuma kana so ka ce min ba za ka iya kashe ni ba, to shikenan, sai ka bar ni in koma Najeriya in ci gaba da gudanar da harkokina na addinin musulunci na na gaskiya, saboda shine addinin gaskiya, addinin da kuke na ƙarya ne." Cikin fushi Ojukwu ya miƙe yake ce, "Ne kike gaya ma wannan maganar banza? Sun ji ɗauko mini bindiga yanzu nan na kashe ta kawai, ba shikenan ba?" Ya fara ba wa mahaifin nan nasa haƙuri, ya daka masa uban tsace, "Ka je ka ɗauko mini bindiga na, na ce maka, gwanda na harbe ta na huta da ɓata min suna da za ta yi a cikin zuri'ar mu, ya zama min abin gori." Sanjo ya ɗauko bindiga ya miƙa wa babansu. Ojukwu ya ɗaga sama ya saita Aisha ya ce, "Ki bar addinin musulunci ki dana kiristanci, ko kuma yanzu nan na kashe ki. In ba haka ba ki buƙaci lahira yanzu nan." Aisha ta ce, "Daɗi, na riga na ba da gaskiya kuma na amince da Allah da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ne na riga na yarda da shi, da kuma addinin Islama, na sadaukar da kaina a gare shi. Gwanda ka kashe ni, in dai har zan mutu ta hanyar addinin musulunci to na gode wa Allah." Ta rufe ido tana jan carbinta yayin da ya harbe ta, tana ta nana ta kalmar shahada a bakinta. Ya ajiye bindigar da ke hannunsa ya ce, "Ba zan iya kashe ki ba." Ita kuma jira take ya harbe ta, da bata je hakan ba ta buɗe ido ta ga yana tsaye. Sai, "Ba zan iya kashe ki ba, Esther. Na yi haka ne domin kawai na razana ki ko za ki samu razana a ranki ki dawo addinin Kiristanci. Amma tun da dai kika kafe kika ba da gaskiya ga addinin da kika canza shi, to lallai kam na rabu da ke. Amma ina so ki zauna a gidan nan, ba za ki koma Najeriya ba sai in na yarda. Ki zaman ki a nan, ki yi addinin ki na Islama, ki yi harkokin ki, babu takura, babu mai takura miki. Tunda haka ne, idan ya so daga baya za mu san dabaran da za mu yi mu ɗauko miki ɗanki, ki ci gaba da riƙe shi a nan, kada tunaninsa ya dame ki. Ta durƙusa gwiwa biyu ta ce, "Na gode Daɗi, Allah ya saka muku da alheri, ya ganar da ku hanyar gaskiya." Lokacin kuwa ya yi waya domin kawo masa haɗaɗɗun abubuwa da ya kamata na gyaran ɗaki na furnitures. Aka yi mata duk abin da ya kamata, aka canza mata komai. Wayancan sun tsufa, da yake ta yi shekara 2 ba ta gidan, an canza mata komai. Ta yi wa dadinta godiya tare da ɗauka masa alkawari ba za ta kuma yin wani abu ba bare ta ɓata mishi rai. Tana ganin ɗakin yanzu kuma ya ƙyale mata komai. Ba ƙaramar murna Tina ta yi ba, tun da dai ya bar su za su ji daɗi sosai. Wannan takaitacce abin da ya faru da Aisha kenan a Amerika. Don haka ni ɗan Hamza da na ga komai ya daidaitu, zan iya cewa alhamdulillah, na tattara ko matsayina na dawo ƙasar mu Najeriya domin in gani wace wainar aka toya kafin kuma mu sake komawa Amerikan su ma mu gani. To a Najeriya kuma da safe gari na wayewa, ya ya zare jikin shi daga nan Ruƙayyat a hankali ya nufi toilet ya wanka, ya fito ya tsane ruwan jikinsa, ya shirya cikin boyel ruwan ƙasa mai kyau ta zarce har ƙasa, yana ta zuba uban ƙamshi da turarukan da ya kwara a jikin shi masu tsada.
Yana ta zuba uban ƙamshi. Ya zauna gefen gado, ya ɗago Ruƙayyar da take bacci, ya rungume ta a jikinsa kamar menene, ya matse ta tsantsar a jikinsa. Haka yake jin tsananin son yarinya da ƙaunarta da yake shiga ransa ba kaɗan kaɗan ba. Haka ya kasance idan ya tuno da abin da ya faru tsakaninsu da Ruƙayyat a daren jiya, sai kawai ya ta murmushi yana jin daɗi. Allah sarki, murmushi kawai sai ya sumbaci Ruƙayyar da take bacci, yana rungume da ita a ƙirjin shi, yana shafa gashin kanta. A hankali ta buɗe ido, ta ɗago ta kalle shi, ta yi sauri ta mai da kanta ta kifo a gadon ɗin, tana wani irin yanayi na sabon kuka. Ya ɗago ta ya rungume ta a ƙirjinsa, ya shiga rarrashinta. Ki haƙuri Ruƙayyat, har yanzu ba ki huce ba ne? Dan Allah ki shiru man, ki daina kukan nan, ki huce mana. Bayan jiya ki riga kin gama da rayuwata a daren jiya, kin gama mallake ta gaba ɗaya. Yanda na je kin nan bana jin zan iya haɗa rayuwarki da wata ƴa mace. Ba zan taɓa iya yin adalci ba in har na haɗa ki da wata. Aure na da Aisha kuma na gama, ba zai yiwu na haɗa ki da ita ba, ba zai yiwu ba. Ruƙayyat ke ta daban ce a cikin zuciyata, na haka zama daga ni sai ke, babu wani abu, babu yaji, ba kishiya, kuma har abada ke ce bebi na. Duk da dai ta ji daɗin maganganun da yayin nan da ya gaya mata, amma hakan bai sa ta daina kuka ba. Ya ce ki shiru mana dan Allah bebi, ta so mu je mu yi breaking ji, kar yunwa illata min ke. Ta ƙara makale kafaɗa alamar ta ki da kiran shawo kanta. Ta tashi suka je ta ɗan ci abinci kaɗan. Ya giya munafici ne, an yunwa ba ƙanwan uwarki ba ce. Daga nan aka shigo musu da soye-soyen abubuwa. Daga nan suka gama. Ya wani kirawo doctor ya miki allura ne? Ta ce ni dai bana son allura. To shikenan, ya shiru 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 shiru, sha magani ki kwanta ko bari in je kemis nan in kan samo miki. Ya kwantar da ita a je a gado, ya miƙe ya fita kemis ɗin ne ya samo mata abubuwan da ya kamata. Yayin da su Yusra kuma da Samira motar su ta shigo harabar gidan. Tun da Yasira ta haihu Yusra da Samira suke gidan. Daga nan kuwa za su shirya, daga nan direba ya kawo su suka zo. Da gudu suka shigo falon suna kiran sunanta, shiru ba su ji motsinta ba. Suka banko ɗaki suka shiga. Ruƙayyat na kwance tana sharar bacci abinta. Suka yi tsalle yadda suka saba, suka faɗo gadon, suka kai mata duka. Ta tashi ta ce wash Allah. Yayin da ta buɗe idonta ta gansu ta watsake, ganin aminanta ne, ta ce haba Yusra, Samira, amma lallai ba ku da mutunci, sai yau kuka ga daman zuwa gidana kuma a irin wannan lokaci da safe haka. Da Allah ne ku ɗaga ne, me ma zan yi da gajiyar da na yi ne zan zo, ko kuma me, ko kuma da nauyin da nake ji a halin yanzu, komai yana min wani yanayi. Yusra ta ce to ni ba bana son sharri. Yayin da jiya ya kwana a gidan Aisha, ta ce ke a nan gidan ya kwana kuma ya samu cikar burinsa a jiyan nan, kamar maye bai bar ni ba, duk ya gama min da gaɓoɓin jikina gaba ɗaya. Yanzu bana jin ƙwari gaba ɗaya, kasala da bacci yake damuna. Ki gani fa inda kika san wani mai aiki da inji, gaba ɗaya ya ƙi gajiya ya ƙi bari na. Samira ta ce amma shine kike zaune a haka maimakon ki je ki sheƙa wanka da kwalliya kafin ya dawo. Yusra ta ce aikin mu ne ai, tunda mun zo dole ki tashi ki je ki muka haɗa miki ruwan wanka. Daga nan ta miƙe, dolenta suna mata dariya suka raka ta. Ta je tana tafiya ta shiga bahon ruwan zafin ta kwanta, ta buɗe ƙafafunta, ruwan ɗumin nan yana kan hatsa ta, tana jin daɗin haka. Samira da Yusra ne suka cire zanin gadon suka gyara mata suka sa wani. Ruki kuwa ta shigo inda ta gama komai, suka gyara na gyara na gogewa, suka goge suka gama suka fito. Yusra ta kama ta yi turaren wuta na ko'ina na gidan ta turare shi. Ruƙayyah ta fito daga wanka ta shirya ta shafe jikinta da duk abin da ya kamata da turaruka, ta gyara ko'ina da hoda ta sa a fuskar nan nata. Ta yi duk kwalliyan da za ta yi, sai sheƙe take har da abubuwan da ya kamata ta haɗa riganta da ta sha ta sa shadda mai shegen kyau wadda ya haɗu ya sha aiki ya ɗame ta sosai. Ta manna wani ɗan kunnenta na diamond a kunnen nan, ta haɗa sarƙar nan da sarƙar shi, tana ta sheƙe tare da ɗaukar ido. Ta fito falo ta zauna, su kuma su Yusra da Samira da suka saka mata wani abu sai kawai suka ga ta burge su, kwalliyan da ta yin nan ta ba su sha'awa. Ta samu waje ta zauna ta kalle su ta ce yunwa fa nake ji, dan babu yadda in bai yi da ni na ci abinci ba, saboda haushi da nake ji hakan ya hana ni cin abin da ya sirye mini jiya, na haushin shi nake ji. Samira da Yusra suka ce Ruƙayyar, dama kin san dole haka za ta faru a gare ki, ki yi haƙuri kawai. Ki bar wa yaya jikinki, ku sha soyayyar ku, shikenan ku kasance cikin farantawa juna rai ko yaushe. Ta ce shikenan.
Ku zo ku hau tebur. Suka ce shikenan, kin san kuwa ɗokin zuwa gidan nan ne muke yi, mu ma ba mu karya ba. Suka hau tebur, kowa abin da yake so ya ɗiba domin dai ya ce. Suna ce suna hira, Ruƙayyar ta zare hannu ta miƙe ta ce, ina zuwa, ba zan iya ci ba, bakina ba daɗi. Ta hau doguwar kujera ta na gidan kawai daidai lokacin da Yasir ya buɗe ƙofa ya shigo falo tare da 'yan sallama. Yusra da Samira suka fara ya fara kiran suka fara sannu da zuwa yaya. Ya ce yauwa, baƙi muka yi ne za a cinye wa amarya abinci babu gayyata? Ita ta tashi ta ce wallahi ya bayar da ban wai da ita ba, ta ce ba za ta iya ci ba, ba ta jin daɗi. Ya fara zuwa wurin da take a kujeran da take kwance, ya zauna a kusa da ita. Tsarin kwalliyar da ta yi kaɗai da turarukan jikinta da ta yi amfani da shi shine kawai ya ƙara bashi sha'awarta kamar dai ya ɗago kanta ya ɗora a kan cinyarsa, ya kawo fuskar shi dab da ita, ce Ruƙayyat, har yanzu baki huce bane kika ki cin abinci? Kina ganin na dawo ko ki zo ki tarbe ni. Ta ce ka yi haƙuri mana, ba na son yawan tashi ne shi yasa ka ga ban zo na tarbe ka ba. To shikenan, daure ki ci abinci ki sha magani, za ki ji ƙwarin jikin ki. Ya jawo ledan da ya shigo da ita, tsaraba ne da ya kawo musu irin su mangoro, tufa, abarba, gwanda. Ya ɗauko wani ƙaton ƙulli na tsire da sauri. Yusra ta ɗauko babban plate ya juye, Yasir ya miƙa mata. Ta warware kunshin tsiren nan ne mai uban yawa a farantin. Yasir ya ɗauko, Ruƙayyat ya jingina ta a jikin shi. Yusra ta miƙo tsiren yana sawa Ruƙayyat a baki, ita kuma tana tauna a hankali tana ci kamar wadda ba ta son ci. Samira ta buɗe firij ɗin nan ta ɗauko madarar kwali ta tsiyayo ta miƙo wa Yasir yana bata, tana kwankwada yana bata tana ci, ta miƙe kamar babu daɗi. Yusra da Samira kuwa suka ce ya mun ji irin tsiren nan. Kowace ta ɗauka suna ce suna wani irin tsire ne da shegen daɗi haka, wato tsire irin wannan fa da aka yi masa gashi da ɗan ruwa-ruwa a jikin shi nan, kuma ya sha tumatir da albasa da kayan ƙamshi haka fa, gaskiya daɗi gare shi. Yusra da Samira sai kawai da suka ci tsiren nan ba kaɗan ba suna surutun santi. Yayin da ƙofar falon ta buɗu, Yusra ta yi sauri ɗan ta ɗaga hannunta daga naman, ganin mai shigowar Bashir ne yayansu kuma saurayinta. Bashir ya yi sallama ya shigo. Samira ta ce wallahi lallai kam ka zama jela kenan yaya, duk inda muka je kana biye da ita sai ka ce wani wadda zai wani zai ɗauke maka ita. Bashir ya ce haba dan Allah, ke zan mare ki fa in kina mini irin wannan yanayi, ni ina miki wasa ne? Ya matso kusa da Yusra ya zauna a daidai kunnen ta ya ce mata haba sahibata, me na kuka, me kuka ci ne? Yayin da shi ma ya kai tsiren nan bakin sa ya ce kai kai yaya, ina ka samo wannan tsire gashi mai daɗi haka? Ai ko gaskiya irin wannan gashi zai rinƙa saya mana ne da Yusra. Ya raɗa mata a kunnen ta ce nan da wata 4 fa ne da ke haka za mu kasance kamar yaya da Ruƙayyat ko? Ta sun kuyar da kanta ƙasa saboda kunya a gaban yayanta. Yayanta Yasir ya ce kai, saboda ba ku da kunya ne don uban ku da ku zo kuna ta min wannan abu a gabana kamar wani talabijin. Samira ta ce wallahi yaya babu ruwan Yusra, ita kunya take ji, amma shi duk inda aka gani labarin tana wurin, duk inda ya ji labari to sai ya biyo ta. Bashir ya kawo hannu zai make Samira, Yasir ya tare shi tare da cewar kai ka kiyaye ni fa. Ya ce wallahi yaya ina ruwanta da ni ne wai Samiran nan fa kaga tare na ne saboda na ji yanayin da take mini maganan nan dan mamake ta wallahi. Ruqayya ta ce a dai haƙuri babban yaya. Bashir ya miƙe ce Yusra tashi mu tafi da Allah. Ta ce haba, ta ya za a yi mu tafi, ‘'yan uwana sun zo kawai muna hira shikenan kawai zaka zo ka ce wai me zaka yanke mana zumunci, ba zai yi ba. Yace wani lokaci za ta zo miki, amma yanzu sayayyar kayan lefe za mu je, na haka ki bari kawai ta zaɓi abin da take so da kanta. Rukayya ta ce Alhaji zai haɗa maka akwatuna na komai da komai a Dubai idan ya je ka bari. Ya ce akwati 4 kamar Yusra, Yusuran tawa ne za a mata akwati 4 sai ka ce wata 'yar tsana. Akwatuna 7 za a haɗa mata haɗaɗɗu su zama 6. Yanzu ɗaya za mu je mu haɗo, in aka haɗo 6 can sai su haɗu su zama 7. Samira ta ce in bari ma na biyo ku da Allah, ka saya mini wannan takalmi ɗan 5,000 ɗin nan shi nake so. Ya ce to mu je mana. Yayin da suka wuce gaba ɗaya, Yasir ya rungume Ruƙayya ta ce kin gani saurayi da budurwansa kenan, amma ke kina matsayin matata wai kina jin kunya ta, baki so ki saki jiki mu yi rayuwa. Allah kai ne ka wahalar da ni da yawa, gaba ɗaya ka sa mini ciwon jiki da tsananin ciwon jiki. Ya ce ok, ki haƙuri, in go magani ki sha, da zaran kin kwanta kin yi bacci zaki je ki kin warware. Yawwa.
Ruqayyat maganin da ya bata ya ta sha, ɗauke ta ya kai ta gado, yana rungume da ita yana shafa gashin kanta, bacci yana so ya ɗauke ta. Ya ja bargo rufe su, daga nan suka yi ta bacci inda suka kasance. Ya je ya samu mai gadi ya ce kada ya bar kowa ya shigo inda take, bare kuma a tashe ta. Ya amsa da to yallaɓai, ya shige ya fita, a dawo lafiya, yayin da yake masa fata ya fice. Yasar yana fita gidan Aisha ya nufa, ya shiga ya wuce falonta. Ya shige ɗaki ya ga bata nan, bata ciki, ya nufi nashi shashin, nan ma bai ganta ba. Ya kirawo yarinyar gidan da take ake ce ina Aisha, ta ce ta fita tun asuba, wani yaro ne ya zo ya ɗauke ta, amma ban san inda ta tafi ba, kuma bata gaya mini ba. Tun asuba ta fita bata dawo ba. Ya ce to shikenan, je ki hau saman Benin nan ki gyara duk wani abu. Tun daga hakan yana zuwa kuwa ga wata takarda kan dirowa, ya nufi takardan da sauri ya ɗauka ya warware, inda ta ya ga rubutun Aisha ne ya fara karantawa.
Wannan kenan takaitacce daga littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na uku, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif, inda ne dan Hamza na karanto muku shi, kuma nake cewa a yi sauraro lafiya. Za mu je littafi na uku dai muke har yanzu.
To, inda ya ga takardar nan ya gama dubawa, koma inda suke, ga abin da yake cikin takardar da ya ga rubutunta ne. Yasar, na gode Yasar da abin da ka yi mini, ban taɓa zaton za ka tozarta ni ka wulaƙanta ni ba. Sai da ka yi mini rashin mutunci na gani a aikace tukunna. Da na yi rantsuwa sai na rama akan Ruƙayyat abin da ka yi mini. Hakan ya sa na ɗauki wuƙa na shiga gidanta har ɗakin baccinta da niyyar zan kashe ta. Allah da ikonsa imani ya ƙara shiga ta. Na yarda wuƙan a wajen na fito daga gidan ba tare da ta san na shiga ba. Abin da ka yi mini Yasar, kada ka yi zargin na riƙe ka a zuciyata, ko kuma ka yi tunanin ka zalunce ni. Babu laifi, ban taɓa tunanin haka za ka yi min ba, amma ka je na yafe maka. Don gobe in zan koma ƙasar mu Amerika, zan ci gaba da rayuwa a gaban iyayena. Idan suka haƙura ba su kashe ni ba shikenan. Idan kuma suka kashe ni, kai ma ka sani kana da naka haƙƙi a ciki, tunda kai ne silar faruwan komai a rayuwata. Ga amanar ɗana nan Daɗi, don na san Ruƙayyat za ta kula da shi. In dai bana nan, bana gaba da ita. Haka zalika na san za ta kula da shi kamar ɗanta, in dai har ba nan gaba za ta canza halinta a kan shi ba. Daga ƙarshe kuma ina muku fatan alkhairi da fatan zama lafiya kai da matarka Ruƙayyat. Allah ya kiyaye ta, kada ka yi mata abin da ka yi mini. Sako daga matarka Aisha a da maman Daɗi. Yasir ya yi wa Aisha addu'a tare da cewar Allah ya taimake ki Aisha, ya ɗora ki kan iyayenki su ƙyale ki, ki ci gaba da gudanar da addinin ki na musulunci. Kada su Allah kada ya ba su ikon da za su raba ki da addinin ki ko kuma su kashe ki. Ya zafa ya zo daga motarsa sai gidan iyayensa. Yana zuwa gidan kuwa ya shiga ya haye sama inda Alhaji suke nan, ya same su tare da Daɗi, ya durkusa ya gaishe su, ya ce dama wani abu ne ya faru jiya tsakanina da Aisha. Ya ba su labarin komai iyayensa abin da ya faru tsakaninsu. Alhaji ya ce Yasir, lallai ka yi wauta ba kaɗan ba, menene zai sa kai saurin yanke hukunci? To ina so kafin abin ya nisa ka je ka ce wa matarka ka dawo da ita ta zo ta zama a cikin ɗakinta. Abba ya ce gaskiya gwanda komai ka mai da ita ɗakinta, haka da kai baka kyauta ba, maganan gaskiya baka kyauta ba, baka yi adalci ba, ka zalunce ta. Yasir ya ce ta riga ta tafi ƙasarsu, ga ma takardar da ta bar min a rubuce. Suka duba duk abin da ya faru, suka ce to Allah ya sa haka shefi alkhairi a gare ku baki ɗaya. An amsa da amin. Sannan ya musu sallama ya fita ya shiga gidansu wajen mamansu, nan ma ya gaya musu komai game da abin da ya faru da rigimar da ya faru har sakin da ya yi mata kawo da tafiya ƙasarsu. Mama ta ce to Allah ya kiyaye gaba, Allah ya sa haka shefi alkhairi a gare ku baki ɗaya. Sun daɗe suna hira, sannan ƙanwarsa Yasira da za a yi biki da abubuwan da za a buƙata da ya kamata. Daga nan kuwa suka yi abubuwan da ya kamata na fita kunyar ƙawaye da 'yan uwa. Da ya fita daga gidan kuwa gidan Hajiya Nufa, ya ce mata maganar Aisha ta tafi ƙasarsu da safe, ta ce haka take da saurin zuciya, to Allah ya kyauta ya kuma kiyaye. Suna zaune suna hira Da Hajiya. Ƙarfe 4 ya shiga masallacin gidan ya yi sallah, yana idarwa ko ya hau motarsa ya nufi filin jirgi domin tabbatar da tafiyanta. Yana tsayawa da mota ya fito tambayi jami'an tsaron wajen yau jirgi ya tashi, suka bashi amsar cewa ya tashi ƙarfe 6 na safe. Dan kuwa yaron da yawa Aisha ciko cikin tafiya ya hango Yasir da sauri ya ƙariso gurin ya risina gaishe shi tare da masa godiya saboda motar da Aisha ta bashi. Ya ce tana ina? Ce yallaɓai, ai madan ta daɗe da tafiya tun 6 na safe. Kai ka tabbatar da tafiyar tata, ta shiga cikin jirgi da idonka kana gani? Ya ce yallaɓai, ni na mata wahalar komai har ta samu ta yi tafiya, a kan idona ta tafi. To na gode. Yayin da ya hau motarsa ya tafi ya yi gida, bai shiga gida ba sai magariba. Yana zuwa kuwa duk wani tsubi tsubin tsarabar da ya siyo mata. Tana zaune a falo tana kallon labaru na tashar CNN. Ta sake sabon wanka, ta shirya, tana ta sheka kamshi da ɗaukar ido kawai. Tana zaune a kujera da remote a hannunta tana danne-danne na canza tasha. Ya sallama ya shigo, ta miƙe tare da tarbarsa ya ƙariso inda take rungume ta. Barka da dawowa, ya hanya? Ya fi lafiya ƙalau. Ya na barki a na da na same ki, in ce dai babu wata matsala? Ta ce babu komai. Ya zauna, ya miƙe, ta ɗauko masa lemo da ruwa ta tsiyaya masa, ta miƙa masa, ya karɓa yana sha yayin da sanyin lemun na yake kwarara a ƙirjinsa ya ji daɗi. Cikin a hankali ya ɗauko ta ya zaunar da ita cinyar sai ce Ruƙayyat, ya jikin dai, ko dai babu wani abu, ya warware ko? Ta ɗaga kai alamar amsa tana ɓoye fuskanta saboda kunyan ta ce ga abin da take damunta, abin da can ga can da suka shirya komai akan tebur. Ya ce very good Ruƙayyat, na gode. Ya riƙe hannunta har kan tebur suka tafi. Shiryayyen girki ne mai kyau. Sai da suka yi sallan isha ya ya haye ga domin miƙe ce Ruƙayyat, zo ki min tausa. Ta hau ta fara daddanna masa jiki, tana matsa masa jiki a hankali, yana limshe ido tare da cewar wash wash. A hankali ya kwanto da ita a jikin shi cikin nutsuwa rungume ta ya fara sumbatar ta a wasu waje-waje daban yayin da ya fara gigita ta da kiss yana shafa saman wuyanta zuwa kirjinta. Da ta ga abin zai wuce gona da iri, da ta tuno da wahalan da ta sha jiya, sai kawai ta sa kuka a hankali. Cikin shekar kuka ya sare ɗago ta ya matse ta a kirjinsa yana tambayar ta menene Ruƙayyat, me na kuka kuma? Ta ce ni dai a gaskiya ba na son abin da kake min. Saboda me? Saboda ba na so, jiya ba ƙaramin wahala na sha ba, kuma ko ka tausaya min ka bar ni, dan Allah ka bari. Shikenan ya isa, ke shiru, ba abin da zan yi miki, ki ci gaba da min tausa, kin ji? Na daina yi miki, mu yi kwanciyar mu kawai. Yayin da ya rungume ta ya kashe fitilar din ya rufe su. Nan kenan. A can Amerika kuwa Aisha dai tana gidansu na Amerika, hankalinta a kwance, tana ci gaba da addu'anta, tana shashinta, tana aiwatar da aikin addininta. Idan ta ga iyayenta sun yi wani abun da ba daidai ba wadda ta san addininta ya haramta, sai kawai ta rinƙa ganar da su su daina wannan abin, babu kyau. Yau Talata dai ya kasance a gare su suna zaune sai daidai lokacin da rana ta ɓullo, suna zaune da mahaifiyarta da yayanta Sanjo suna cikin hira kawai a ɗakin Aisha. Ta ɗaga ido ta kalli agogo ta ga ƙarfe 9 na safe. Ta miƙe ta shiga toilet ta yi alwala, ta zo ta kama yin nafila sai da ta yi raka'a 10. Tana idarwa daga ƙarshe ta zauna ta fara jero kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Ubangiji Allah, kai ne Ubangiji na, babu abin bautawa da gaskiya sai kai, kuma ni baiwarka ce Allah. Allah, ina nan akan alƙawarinka da yarjejeniya da na ƙulla tare da kai. Gurgudun iko Allah, ina neman tsari a gare ka daga sharrin da na aikata da wadda na yi furuci da wadda na aikata. Ina kuma neman tsarinka, ina kuma neman ni'imarka da ka yi mini in tsari da kafirci da kuma ka yi min tsari da zunubai. Ina roƙonka ya Allah ka gafarta min, domin babu wani mai gafarta wa mutum zunubinsa sai kai. Allah, ya Allah, yadda ka ganar da ni gaskiya, Allah ka taimaki iyayena da ɗan uwana su gano addinin gaskiya, su dawo addinin gaskiya. Tana gama addu'anta ta shafa. Tina da Sanjo suna kallonta, sai dai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Tina ta ce, a lokutan da kika lissafa mini kuna yin sallah, baki ce mini akwai na ƙarfe 9 na safe ba, kuma baki ce mini ana yin raka'o'i masu yawa wadda suka fi huɗu ba. Aisha ta yi murmushi ta ce, akwai sallan farilla wadda yake dole ne musulmi zai yi su guda 5 a rana, amma akwai sallan nafila wadda ya kasance musulmi Musulmin da yake nema rabo yakan iya yin hakan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya sallar nafila raka'a 10 ranar Talata da safe lokacin da rana take fitowa, a kowace raka'a ya karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu kafa ɗaya da ƙul huwallahu kafa uku, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shafe masa zunubansa na shekara 70. Idan kuma ya mutu a cikin wannan kwana 70 ɗin, to ya mutu shahidi. Anas ne ya ruwaito wannan hadisi ingantacce. Sanjo yayanta ya ce, kenan yanzu ni ma idan na yi wannan sallar ɗin, zunuban da na yi a na baya za a yafe min? Aisha ta ce ƙwarai kuwa. Idan har ka musulunta ka ba da gaskiya ga Allah, to ranar lahira idan ka yawaita yin istighfari da salatin Annabi kana neman gafaran Allah, to Allah zai yafe maka zunubanka wanda ka yi su duka. Sai dai baya yafe haƙƙin wani akan wani, domin Allah gafurur rahim ne. Idan kai wani kai ma laifi, to kar ka yi girman kai, ka je ka roƙe shi gafaran abin da kai masa. Idan ya yafe maka, Allah zai yafe maka. Aisha ta ce addinin Islama addini ne mai sauƙi da daɗi. Momi, don Allah ku shigo addinin Islama saboda guje ma Kiristanci, addini ne na ɓata da ɓatanci. A nan zuciyar Tina da Sanja ta karaya, suka zauna suka nuna mata suna sha'awar shiga addinin Musulunci, saboda a ɗan zaman da nan sun fahimci addini ne mai daɗi. Aisha ta yi murna da jin daɗi, ta yi wa Allah godiya da ya amsa addu'arta. Nan da nan ta ɗauki wayar Tina salula ta buga Najeriya gidan Almustapha. Yana ji ya gane muryarta, ta gaishe shi. Ya ce, ai Yasar ya gaya mini kin taho gida. Ta ce, eh malam, tafiya ce cikin gaggawa, shi yasa ban zo na gaya muku ba, amma yanzu ma bata ɓaci ba. Yayana ne da mamana suke so su musulunta. Malam ya ce, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah da muke samun ƙaruwa. Sai bayanin yadda zan yi musu bayani yadda malam yadda za a yi musuluntar da su da Tina da Sanjo, yayin da kuma duk ya shimfiɗa musu dokoki na addinin Musulunci. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana musu bayanin yadda addinin Musulunci yake da sharuɗansa da dokokinsa. Suka yi wa malam godiya, suka ajiye waya. Tun daga wannan rana aka musuluntar da Tina da Sanjo, yayin da aka canza musu suna. Tina ta koma Sadiya, Sanjo kuma ya koma Sani. Aisha ta riƙa koyar da su abubuwa da karatun Alƙur'ani da abubuwan da ya kamata da littattafai wadda ya saya mata yake koya mata, da abubuwa da ta sani wadda ake fassara su da Hausan boko. Daga nan suka ci gaba da fahimta, suna ganewa duk halin nan da ake ciki. Ojukum dai baya ƙasar domin bai san me ke faruwa ba. Ana cikin haka ya dawo daga tafiyar da ya yi. Tun da ya dawo ya ga matarsa Tina ta daina sakar masa fuska, babu wata walwala tsakanin su, hatta 'ya'yansa ma ba su shiga harkansa. Ojukun ya kira matarsa da 'ya'yansa domin ya san me ke faruwa. Sai, haba Tina, me yake faruwa ne? Na daga dawowa na ga kamar kyamata kuke yi, me yake faruwa? Tina ta ce, a gaskiya lokaci yayi da za mu rabu da kai, ni da 'ya'yana za mu kama gaban mu mai wani wuri. Ojukun ya saurin miƙewa ya riƙe Tina tare da cewar, haba Tina, tun muna yara fa muke son junanmu, muka yi aure har muka girma, yanzu muna da zuri'a. Haba dan Allah, me yasa haka? Mun ƙulla soyayya da shaƙuwa tsakaninmu, mun kai shekara 25 da aure, ba mu taɓa sai ku ce tsakaninmu ba, amma shikenan yanzu za ku guje mini, me ya faru? Tina ta ce, to a gaskiya mun riga mun gano cewa addinin Islama shine addini na gaskiya da ya fi komai, don haka da ni da Sanja mun koma addinin Musulunci. Idan har kana so mu ci gaba da zama inda kai, to dole ne kai ma ka musulunta, ka dawo addinin gaskiya, ka dawo inda muke. Idan kuma ka ƙi, za mu guje maka, domin ba za mu iya zama muna aikata abubuwan da ba haka ba. Saboda haka yana da kyau mu san me za mu yi. Kuma wannan yawace yawacen naka daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa ba zai yiwu ba. Shikenan, idan kun guje min, wajen wasa ku zauna? Me ya amfanin neman da nake yi? Me ya amfanin yawo na da nake a duniya? Ba saboda ku ba ne? Ku yi haƙuri, kada ku guje mini, ku yi zaman ku a cikin addinin ku. Ni ma addinin mu na Kiristanci da ya rene ni, idan muka bar wannan addini, ƴan uwanmu ba za su takura mana domin sun gane kun gani. Don haka ku yi zaman ku, za su yi tir da rayuwarmu.
Don ganin mun canza addini. Tina ta ce, ka fi so kenan mu zauna a cikin halaka saboda tsoron wasu mutane. Aisha ta ce, Daddy, babu wani addini na gaskiya sai addinin Islama. Don haka a halin yanzu waɗannan mutane gaba ɗayansu da mu da su Allah ne ya halicce mu, ba su isa su yi mana wani abu ba sai dai in Allah ya yi haka. Idan kana ganin za ka takura, to za mu iya haƙura sai mu koma Najeriya a garin Abuja. Don nan ma gari ne mai kyau da ban sha'awa, za mu yi zaman mu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Oji kuma ce, na amince, mu fara zuwa gun malamin nan nake musuluntar da ni sai mu koma Abuja. Takaitacce kenan abin da ya faru. Don haka za mu bar Amerika, za mu taho Najeriya kacokam domin ci gaba da wannan labari. A halin yanzu mun dawo Najeriya. Don haka nake cewa ku sani muna nan a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na uku, littafin da ya samu rubutawa daga Hadiza Salisu Sharif ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi, inda kuma duka-duka a nan nake cewa alhamdulillah za mu shiga babi na ƙarshe a cikin littafin Haka Za Ka Yi. Don haka nake cewa mu je zuwa a Najeriya domin jin yadda za ta kasance a babi na ƙarshe cikin littafin Haka Za Ka Yi Min. Amma kafin nan zan tafi hutu rabin lokaci tukunna, in na dawo zan ɗora daga inda na tsaya. To alhamdulillah, yanzu ga mu a babi na ƙarshe, kuma barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci, inda za mu ci gaba da labarin Haka Za Ka Min daga inda muka tsaya. Inda duka-duka yanzu za mu shiga babi na ƙarshe, littafin da ya samu rubutawa daga Hadiza Salisu Sharif ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa a yi sauraro lafiya. To a Najeriya dai inda muka tafi hutu rabin lokaci, a Amurka dai kar ku manta, inda suka iyayenta duk sun karɓi musulunci sun kuma yanke shawaran dawowa garin Abuja domin ci gaba da rayuwarsu. To a Najeriya kuwa bikin Yusra da Bashir da Samira da Najib dai a halin yanzu biki ya zo gidan su Ruƙayyah dai da gidan su Yusra da kuma gidan Hajiya cike yake da 'yan uwa da abokan arziki, domin yau ne kamo 'yan mata da amare duk sun taru, jama'a ta ko'ina haka suke ta barka. Gidan Hajiya ya cika da mutane ne ba kaɗan ba 'yan kamo. Ruƙayyar da amare Yusra da Samira kuwa shiga iri ɗaya suka yi a harabar gidan Hajiya, inda suka kira sakiɗan ƙwarya aka zo aka kafa. Hankalinsu yana nan a wajen ba kaɗan ba, inda aka fara kiɗi yayin da suke ta faman cashewa da rawa, ana ta faman tiƙa rawa da naira yadda ake tiƙawa. Shi ɗaya Yasir ya ba su gu shi kaɗan ya tashi daga wurin ɗin saboda kiɗan da yake yi. Ya kira Nazir ya ce ya kirawo masa Ruƙayya, tana fili rawan nan tare da amare. Nazir ya gaya mata saƙon Yasir, ta ce na shiga uku, dama na san da ƙyar ne idan zai bar ni na kwana a nan. Nazir ya ce kawai ko ma dai menene sai ya bar ki aiki kwanan ɗin. To wallahi ki fito ku tafi, tun ma ban gaya wa momir ba bare ranki ya ɓaci, don haka ne ba ruwana. Ta zo ta fita, za ta fita Yusra ta riƙo hannunta ta ce ki masa dabara mana yanda zai amince ki kwana ko kuma ya jira ki har zuwa lokacin da za a tashi. Ta ce to shikenan, ki taya ni da addu'a Allah ya ɗora ni a kansa. Yayin da ta fito ta nemi mayafinta ta yafa ta yi waje, inda mijin nan nata ya jima yana jiranta. Tana zuwa kuma ta leƙa ta tagar wajen tuƙin direba, ta dafa kafaɗar shi ta ce a'a mai gida, barka da zuwa, ka zo mu yi sallama ne? Ya ce a'a, shigo dai mu tafi gida, dare ya fara yi. Ta langwabar da kai tare da cewar don Allah ka bar ni na kwana a nan, tunda gobe ne za mu je fati a Royal ɗin. Kaga idan na kwana ba sai na sake dawowa ba, bare kuma a tsaya ina kan hanya ina yawo, kaga dare ne ai, da zaran mun gama kawai daga wurin fatin sai mu zarce gida, ko ya ka gani? Yasir ya ce to a gaishe ki da iya tsari. Sai dai kuma bai yi tasiri ba saboda bai samu shiga ba. Idan na bar ki kika kwana a nan, ni kuma na kwana da wa a can? Malama ki zagayo ki shigo mu tafi gida. Kina nufin zan koma gida ne kaɗai ne na je ne jigum kamar wani goro? Ta ya za a yi hakan ya yiwu? Yanda jikina ya riga saba da ɗumin jikinki, ta ya za a yi na iya kwanciya ne kaɗai har ma na yi bacci? Ta ya za a yi tunanin ki ya bar ni na samu na yi bacci? Ba zai yiwu ba. Cikin shagwaɓa ta ce kai yaya, dan Allah ka bar ni na kwana a nan. Ya ce haba Ruƙayyat, ya kamata ki tausaya mini, kina ganin yanayin da yan kasance wuni gudan nan ban samu sakewa da ke ba, bare ma in shigo in ganki ma yadda nake buƙata.
Dole Ruƙayyat ba yadda ta iya ta zagayo ta shiga gaban mota, domin duk yanda ta yi da yin ta yaƙi. Suna isa gida suka shiga. Mai gadi ya rufe ƙofar yayin da ya sare kukulle ko ina na gidan. Bai samu wata hira ba kamar yadda suka saba saboda gajiyan da ta yi a wajen rawar da suka yi. Sun kwanta domin yin bacci, amma sai shagwaɓa take ta zuba masa, tana ta ƙara kashe masa jiki. Dama ga shi gaba ɗaya jikin ciwo yake. A hankali bacci ya ɗauke ta, sannan ya kwantar da ita a gado, ya ɗora ta kanta a ƙirjinsa. Daga nan kuwa ya ci gaba da sharar bacci cikin jin daɗin soyayya. Da safe bayan sun gama kalace ne su ya gama shirin su domin tafiya ofis. Rukayya ta ce, "Don Allah ya kai haƙuri mu tafi, ka ajiye ni a gida." Ya ce, "Yau kuma me za a yi a gidan? Yau ne fa za a yi fati ɗin nan." Ya ce, "Haba, ba zai yiwu in bar ki je wani fati ba. Maza da mata haka duk suna nan su je su yi ta kallon ki, ba zai yiwu ba. Don Allah me yasa kake mini haka ne? Ni ma fa haka suka zo suka yi anawa, in na ki zuwa nasu kuma me kenan?" Ya ce, "Ke, na kusa makara, bari na tafi ofis, in na dawo in yi so zan ga me ya kamata mu yi." Sai gashi ta riƙe hannun shi ta raka shi har mota. "Yau ba za ki mini ko addu'a ba ne? Waɗanda suka zo bikin ma za ki iya ganin su an jima." Da la'asar duk kowa ya watse, suka fara shirye-shiryen tafiya wajen fati. Dini da Ruƙayyat a nan gidan Ruƙayyat ɗin su ma suka tashi hakan, suka gyara gida, suka yi komai, aka gama duk wani abin da za a yi wadda aka ɓata, masu aiki suka gyara ko ina, suka gyara ya fes fes da shi, ya koma aka turare shi da turaren ƙamshi na wuta ɗan Maiduguri. Tebur ta haye ta kalli kalolin girke-girke wadda ta shirya mai gidan nata, tana ƙoƙarin yadda ya kamata domin ta faranta mai gidanta, tunda dai ya ƙi barinta ta je fatin Yusra da Samira, ta haƙura. Ana idar da sallar magariba ya shigo gidan. Da sauri ta miƙe ta tarbe shi, ta yi masa barka da zuwa, ta karɓi jakar hannunsa ta riƙe, suka jera tare zuwa kujera ta zaunar da shi, ta cire masa safar ƙafarsa da takalmi yayin da ta goge masa gumin da ke fuskarsa. Kana ta kawo masa ruwa mai sanyi ya sha, ta ja hannun shi zuwa teburin abinci. Komai da ta girka sai da ta zuba masa a baki take ba shi, har sai da ya ci ya nuna alamar ya ƙoshi, sannan ta ƙyale shi. Ya ce, ya dafa kafaɗar ta, ya ce, "Da Allah ki bani minti 10 kaɗai zan yi wanka." Ta ce, "Ok, babu damuwa mai gidana." Ya shafi fuskanta ya sumbace ta a kumatu kafin ma ya fita. Tuni har ta tsala wata haɗaɗɗiyar kwalliyanta kafin ya fito daga wanka. Ta yi kwalliya ba kaɗan ba, kaya na alfarma ta sa. Duk wanda ya kalli Ruƙayyar to ya san lallai kam ba kaɗan ba, saboda haɗuwa da kyau irin na Ruƙayyar da ta yi. Ta zuba wani uban sarƙa da yari ƙirar Dubai, ta zubo awarwaronta manya da zobuna, ta fesa turaruka masu daɗin ƙamshi masu sanyaya zuciyar masoyi. Tana fitowa daga ɗakin Yasar, ɗakin Yasar ta nufa, ta same shi yana zaune yana shafa turare. Yana ganin ta ya saurin tahowa, da sauri ya tarbe ta, ya matse ta a jikinta, ya rungume ta a jikinsa yana shaƙar da daɗin ƙamshinta. Ya zaunar da ita a cinyarsa yana aika mata da wasu irin saƙonni na kallo na sha'awa, don Allah kaɗai ya san su. Hakan ya ce mata. Ta ce, "Don Allah yaya ka yi haƙuri, yaya ka bar ni in je mana." Ce, "Haba Ruƙayyar, wannan uwar kwalliya sannan kuma ki ce wai na barki ki je fati? Na gaya miki ina matuƙar kishin ki, don haka ba zan iya barin ki ki je fati ba." Ta maraice masa tana magiya, "Don Allah yaya kai haƙuri ka bar ni fatin nan fa, ka san tsakanina da Yusra da Samira, ka san tsakaninmu." Ya ce, "Ruƙayyat, ta yaya kike tunani dan na san kawai dan na san tsakanin ku sai na bi hanyar da zan saba ma ubangiji na? To a gaskiya ba za ki je ba." Ta miƙe daga jikinsa tana ɗan tsalle-tsalle alamar shagwaɓa, tana buga ƙafa a ƙasa irin na shagwaɓan nan. Ta faɗo kan doguwar kujera tana kuka. Ya sare taso daga inda yake zo kan kujera, ya ɗauki Ruƙayya ya rungume ta a ƙirjinsa tare da cewa, "Haba bebi na, ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Kin ga gobe ini ne, da wuri zan kai ki tun safe har yamma domin taron mutane. Ba zai yiwu in bar ki ki je fati ba, maza da mata a wurin nan, ba zan iya ba. Amma a gaskiya ba zan yarda ki je yau ba, saboda abokanan angwaye da za su zo, ga Abdul tsohon saurayinki, ga Bashir, duk za su zo wurin, su zo su yi ta kallon ki su cuce ni. Kai, ba zai yiwu ba."
Ta ce, ni kaɗai ce matar aure a wurin da zaka ce mini haka? Ga Yasira, ga Asiya, ga kuma mama da momi duk za su je, sannan ga sauran 'yan uwa duk matan aure, sai ni kaɗai ce za a hana ni zuwa saboda na fi kowa. Menene? Ba zai yiwu ba, ki bari gobe Juma'a ki je ini, tun da safe za ki je. Amma ba zai yiwu in bar ki ki je fati yanzu ba. In kuma har kika je, ba da son raina ba ne. Kin ga kenan ranar Litini ba zan iya barin ki nan ma ki je ba, bare kuma Lahadi. Kin ga na yi iya ƙoƙari na, amma ke za ki ce dole sai kin je gurin ko? Don haka sai dai ki zaɓa. Kuma in aka yi haka za mu saɓa ma Allah ne, don kin ga idan kuka shiga rawa za ku rinƙa yi, abokan ango kuma za su shigo su yi muku liƙi, dole a wajen kuma za a yi abin da ba haka ba, har ma a haɗa jiki. Ta ce to shikenan, ba tare da kai za mu je wajen ba ne? Ba zan yarda ba, zan zauna waje ɗaya da kai sai na yi kallo, ba zan shiga wajen rawan ba. Tsakaninki da Yusra da Samira yadda tsakaninku yake, dole ma abokanan angon nan su zo su ja ki su yi miki magana, ko kina so ko baki so, dole sai kin je kin yi rawa. Kin ga kenan wasu za su yi magana, ko kin ki sai kin kula. Ta ce ni dai ban yarda ba, don Allah ka bari na je. Ba za ki je ba, kuma kada ki ƙara min maganan zuwa fati duka yanzu na gaya miki. Ba shawari ba ne, umarni ne tsakanina da ke. A hankali jikinta ya laƙwas, ta zame jikinta daga nashi, ta miƙe tana kuka, ta tafi ɗaki ta faɗa gado tana kukanta. A gefe guda kuwa har yanzu muna nan a babi na ƙarshe a littafin Haka Za Ka Yi Min. Wayar hannunsa ne ta yi ƙara. Yasar ya dubi wayan, ya juyo ta ya nufi falo domin ya ji wadda ta yi masa wayar. Ruƙayyar dai sai da ta duba lambar ta tabbatar da cewa ba Yasar ba ne sannan ta ɗauka ta amsa a sanye, hello. Yusra ta ce haba Ruƙayyat, kina ina ne? Gashi nan mun zo wajen fatin nan amma baki zo ba, gashi nan ana nan an taru gaba ɗaya ana jira. Sa'adu Bori ma ya fara waƙe mu baki gurin. Ta ce Yusra, ta ya zan yi? Yaya ya hana ni zuwa, na roƙe shi, na yi iya magiya da zan yi, na yi masa yayi, na yi kuka ce ba zan je ba, to ya zan yi da raina ne? Yusra ta ce haba Ruƙayyat, sai ka ce ba mace ba, ba za ki zo ba kenan, za ki hana zuciyarki, ta ya za a yi ki lallaɓa shi mana ya bar ki domin ki zo, ai ba wani wuri ba ne, fatin mu ne fa, ko na gaya wa mama tunda dai sun zo sai ta yi masa waya, kin ga ta yi mishi magana ya barki. Ta ce Yusra kenan, kada ki gaya wa kowa saboda ba na so a tirsasa masa zuciyar shi ta sa a sa shi ya abin da bai yi niyya ba, yin hakan zai jawo matsala tsakanina da shi. Shiru. Shi kenan, in ya bar ni zaki gani, zan gwada jarrabawa na gani, idan ya bar ni zan zo, in kuma ya ƙi shikenan sai dai gobe. To shikenan, zan kuma bugowa tun da dai ga wayan ɗin. To shikenan. Nan take ta tashi ta je gaban madubi ta zauna ta fara tunanin hanyar da za ta bi domin yayan nata ya barta. Yasar ya turo ƙofar ya shigo ɗakin, bata ɗago ta kalle shi ba, ya zauna a gefen gado ya ce Ruƙayyat. Ta ɗago kai ta kalle shi ce zo nan. Ta taho a hankali zuwa gun da yake, ya miƙa mata hannu ta miƙo masa, ya jawo ta ta faɗo kan sai ce Ruƙayyat, kin haƙura da zuwa fatin ne? Ta ce ya zan yi, na haƙura mana tunda dai baka so na je, ba zan so abin da zai ɓata maka rai ba, gobe in Allah ya kai mu sai na je. Ce Allah sarki Ruƙayyat kenan, daɗi na da ke kenan, saurin tawakkali shi kenan, kar ki damu, je ki gyara kwalliyan fuskan ki, ki zo mu tafi. Ta zabura ta miƙe ta ce dan Allah da gaske kake, ka yarda na je? Ya ɗaga kai ce to shikenan. Ta faɗo kansa ta ƙara rungume shi tare da ya masa kiss ta ko'ina. Tuntuni ta sumar da Yasar wani irin yanayi da ta shiga mai da harshe, ta sumar da shi. Take ta zare nata harshen ta gyara kwalliyan, dan sai da ta tashi da hayyacinta zai kama ta, ta yi saurin zullewa ta gyara fuskanta da kwalliyarta, ta gyara komai, ta sa wani farin les da ya kyau a jikinta. Yasar ma ya gama shirin shi a wani irin boil mai tsantsar kyau na gaske, ya ƙara baƙi, ga takalmi a ƙafarsa baƙi sun yi kyau sosai. Ta riƙe hannunsa, suna riƙe da hannun juna. Aka yi mata waya ta ɗauka, tana dubawa ta ga lambar Yusra ce, ta amsa ta ce ga mu nan tahowa yanzu haka za mu taho sahi ba ta shikenan. To ai ma yaya godiya. Ta ce babu komai Yusra, sai kun ƙariso. Suna shiga hotel ɗin kuwa suka je, kiɗa yana ta tashi, hakan ya sa Waje ya samu waje ya fakin, suka fito, yana riƙe da hannunta suke takawa a hankali cikin nutsuwa. Duk wanda ya kalle su sai sun burge shi. Yusra kuwa suna fili rawa ta hango shigowarsu da ƙawarta, wani irin kyau da suka yi. Sa'adu Bori ta je ta same shi ta gaya mai, to ga Yasar nan da Ruƙayyat fa. Ana gaya masa kuwa ya fara waƙe su tare da wasa su nan da nan kuwa, da yake ya san Yasar lokacin bikin Yasar ɗin da abubuwan da ya samu na alheri da kuɗi, dan har mota sai da ya samu aka bashi. Daga nan ya fara yi musu waƙa, ya canza salon kiɗan shi da waƙa ta shigi Ruƙayyat. Ta ce, don Allah ya kai haƙuri na je na rawa na yi amarya leƙi. Ya ce ba zai yiwu ba, sai kowa ya fita a wajen in aka bar amaryan ita kaɗai tukunna. Yanzu mu je mu gaisa da mama da momi, ga su can suna nan. Ya riƙe hannunta suka nufi wurin iyayensu. Momi tana hango su ta ji daɗi a ranta saboda samun kulawar da ‘'yarta ta yi, domin ta ga yadda ta ƙara kyau da ja ta yi bulbul da ita, fuskan nan nata sai sheƙi yake na kwanciyar hankali. Suka durƙusa suka gaida iyayen nan nasu, kowa ya ji daɗin yadda ya gansu. Yasar da Ruƙayyat sai zagayawa suke suna gaisawa da ‘'yan uwa da abokan arziki da ƙawaye. Waje kuwa rawa ake amare. Sa'adu Boride yana ta waƙe Yasar ne da Ruƙayyat, yana riƙe da hannu Ruƙayyat suka nufi filin rawa. Rafar kuɗi 'yan 200 ya miƙa mata, shi ma ya farke wata daga hannunsa suka fara liƙi. Yusra da Bashir kuwa suna musu liƙi yayin da suka fara liƙi kenan 'yan 200. Umma da Momi ma suka taso suka ɓalle nasu rafar ɗin suka fara yi musu liƙi. Nan fa Asiya da Yasira su ma suka ɓalle nasu suka shigo, aka fara ruwar kuɗi. Guri kam ba a magana, sai dai kaga an zuge jaka an fara liƙi kawai. Umma da mama da Momi nan fa suka yi sauri daga ganin hakan suka gama liƙi suka fice, ganin abokan ango sun fara shigowa. Naira kuwa ta fara kuka. Ana cikin haka kuwa Yasar ya kamo hannu Ruƙayyat suka bar hanya za su wuce don kada ma wani ya shafi jikin matar shi. Suna haka kuwa suka koma kujera suka zauna, inda masu sabis suka fara rabon abinci. Yasar ya ce mata, ai dai mun zo ko, to tashi mu tafi. In ta ce, haba dan Allah ka bari mana, ba mu gaisa da amaren nan ba fa jiya muka taho fa. Ya ce, na riga na baki rabin awa ne, 10:30 za mu tafi gida, kuma a halin yanzu 10 daidai. Awa ɗaya na baki, a halin yanzu 10 daidai, don haka lokacin ki kaɗan ne. Ta ce shikenan. A daidai lokacin da amare suka fito daga fage rawa da angwayensu suka je wajen zaman su, Yasar da Ruƙayyar suka je inda suke suka gaisa, yayin da su kuma suka riƙe suka miƙe da hanzari suka rungume juna suna murna. Aka yi musu hotuna da bidiyo, ana ta faman ɗaukan su. Gaba ɗaya wuri ya haɗu inda Yasar yake kallon su, inda suka je wurin iyayensu nan ma suka yi hotuna. Aka gama ɗaukan hotuna, Yusra tana riƙe da hannun Ruƙayyar. Yasar ya duba agogon hannunsa, ƙarfe 10:30 daidai. Kalli Ruƙayyar suna haɗa ido, ya kashe ido ɗaya ya ce, to ai shi kenan. Ya murmushi ya ce wa iyayen nan nasa, to za mu tafi gida. Suka ce, wani irin za ku tafi? Saboda kawai kai kafi kowa, ba za ka bari a gama ba sai kenan ka kama takura mata. To zama za mu yi kenan har mu bari a tashi kenan mama? Ka bar ta ta sake a cikin ‘yan uwanta. Ko ba ga Asiya da Yasira ba, waye ka gani daga cikin su an takura mishi ko kuma zai tafi? Yarisina ya ce, mama, Allah ya huci zuciyarki, ki yi haƙuri. Mama ta ce, ke taho nan. Ruƙayya ta rungumo ta jikinta cikin farin ciki ta yi wa Yasar gwalo. Suna haɗa ido ya yi mata inkiya da ta taso su tafi. Ta ƙara maƙale kafaɗa a jikin mama ta ƙi, tana yi masa dariyar ƙeta. Yasar dole haka ya haƙura da ya gama zaman shi ya bar wurin cikin jin kunyar idon momin Ruƙayyar. Wani abokin Yasar ne ya hango shi ya taho. Suna zuwa da sauri suka tafa da junansu suna nan fahira ya ɓarke tsakaninsu. Allah sarki, ai daga nan Ruƙayyar kuwa ganin kiɗa ya shige ta ne kawai ta bi cikin ƙawaye tsakiyar amare suka zo suka fara rawa. Wannan ƙawa ta ja ta nan, wannan ta ja ta nan. Hankalin nan suna taima Yasar kuwa tsiya a wajen fatin nan inda suke hira da abokan shi. Abdul tsohon saurayinta kuwa tuntune da ya hango Yasar da Ruƙayyar baƙin ciki ya ishe shi kamar ya harbe Yasar, sai da ya hango ta ita kaɗai ya miƙe wajenta.
Sai ji ta yi kawai an ce, "Ruƙayyat, barka da huta." Tana waiwayawa ta gan shi, gaban ta mugun faɗuwa, hankalin ta ya tashi. A firgice ta kalli gun da Yasar yake, ta ga bai hango su ba. Aiko da sauri ta bar wajen ta nufi gun Yasar. Yana zaune cikin abokanansa suna ta dariya, suna masa tsiya, suna hira, amma shi hankalin shi baya gun su. Daga bayan shi kawai yana ta hangen ina ta shige ne, bai ganta ba. Daga baya ne sai ya ga ji hannunta kawai a kafaɗar shi masu laushi, yana ta rankwafo ta ce, "Yallaɓai, barka da hutawa." Ya harare ta, suka gaisa da su Sadiq. Bayan da suka gaisa ne ya ce, "To shikenan, ni zan tafi, zan zo na same ka a gida." Ce, "Allah mutumina, to sai ka zo, ina sauraron ka." Yasar ya kama Ruƙayya da rungume ta ɓarin jikinsa. Abdul yana rakuɓe yana hangen su, ransa ya mugun ɓace ganin yadda Ruƙayyar ta sauya. Daga nan ko bai ma sake ta ba, suka yi wa iyayensu sallama, ya shiga mota ya ja ta suka yi gida. Abdul yanda zai kwanan baƙin ciki domin bai taɓa yin irinsa ba a tunani, ganin yadda Ruƙayyar ta sake haɗewa. Allah sarkin daɗi. To alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba, inda duka duka kuma a nan zan dakata. Sai mu haɗu a littafi na huɗu wadda tare suke da ɗan uwan nashi don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na huɗu, inda za mu tashi a Amerika. Kun ji dai inda muka kwana. To za mu waiwaya Amerika kuma domin mu ga wace wainar ake toyawa a wajen su Aisha. Kada dai ku manta, iyayenta sun karɓi addinin Musulunci kuma sun yanke shawaran dawowa Najeriya, garin Abuja. To shikenan, sai dai in ce a mini uzuri, mu haɗu a littafi na gaba ɗin inda za mu tsaya, inda za mu tashi don jin yadda za ta kaya. Sai mun haɗu a littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na huɗu. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da cewa a kasance cikin ƙoshin lafiya, a huta lafiya.